Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulihil amin. Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ya kwadaitar da mu ƙwarai da gaske, musamman idan kwanakin goman farko na watan Zulhajji suka shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a rinka yawaita ibada a ciki, ta yadda yake cewa: "Ma min ayyamin al'amalu salihu khairun wa ahabbu ila Allah min ayyamil ashr." Babu wasu kwanaki face wato kwanaki da Allah ya fi so aikata ayyuka masu alkhairi irin waɗannan kwanaki na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara har zuwa 10 ga watan Zulhajji, kwanakin farkon nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbai haka, sahabbai suke cewa: "Yanzu har jihadi saboda Allah, hatta aljihadu fi sabilillahi bai kai yin aiki a cikin kwanakin nan makwarai?" Annabi ya ce: "Walal jihadu fi sabilillah," ko da jihadi saboda Allah. So yan uwa, ku shagaltu da yawaita yin azumi, ku shagaltu da yawaita yin sadaka, ku shagaltu da bayar da kyauta, ku shagaltu da ciyar da marayu, ku shagaltu da nafilfili, ku shagaltu da taimakon mabukata, ku aikata alkhairi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na wato kwanakin goman farko na watan ainihin wato Zulhajji. Kuma kwanaki ne waɗanda saboda falalarsu da ainihin wato alherin da ke tattare da su, wato har hatta, subhanallah, wasu malamai suna ganin hatta goman ƙarshe na ainihin wato watan Ramadana a dare ne suka fi su, amma a yanayi na rana, waɗannan kwanakin wallahi ba za mu a kwatanta su da kwanaki na goman ƙarshe na watan Ramadan ba. So muna faɗakar da mutane, lalle yana da muhimmanci ƙwarai da gaske yawaita ibada da ainihin wato roƙon Allah da yawaita yin addu'o'i da yawaita karatun Alƙur'ani, musamman a cikin irin waɗannan kwanaki masu tarin albarka. Ina fatan insha Allah kana cikin mutanen da za su amfana da waɗannan kwanaki, don wataƙila baɗi ba da kai za a yi ba. Da yawa wallahi wasu da su aka yi bara, amma bana ba da su aka yi ba. Muna fatan Allah ya sa mana albarka, Allah kuma ya ba mu dacewa. A ci nama lafiya.